Wani Bayahuden ƙasar Poland ne ya samar da wannan kalma ta genocide a shekarar 1944, duk da cewa wasu na ganin a 1943 ne. Shin me ake nufi da genocide, wato kisan kiyashi da Hausa? A 'yan kwanakin nan dai wannan kalma ta shahara matuƙa a kafafen sada zumunta, musamman yadda ake alaƙanta da cewar ana yin wannan abu da ake kira kisan kiyashi, wato genocide, ma Kiristoci a Najeriya. Tun bayan dai da mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima ya gabatar da bayanan Najeriya a zauren Majalisar Ɗinkin Duniya, kwanaki kaɗan sai wani sanata a Amurka Ted Cruz ya bayyana cewa ana kisan kiyashin Kiristoci a Najeriya. Duk da cewa a baya ma dai akwai masu zargin cewa Najeriya na cikin ƙasashen da Kiristoci suka fi samun matsala ko kuma hatsari ga Kiristoci saboda kasancewar ana kashe su. Kalmar kisan kiyashi ko genocide dai ta samu asali ne da kalmomi biyu na Greek da kuma Latin, wanda geno a Greek ke nufin wato ƙabila, yayin kuma da cide wanda a Latin take nufin kisa, wato kill. Wani Bayahuden ƙasar Poland ne ya samar da wannan kalma ta genocide a shekarar 1944, duk da cewa wasu na ganin a 1943 ne, wanda ya nuna cewar yadda ake kashe Yahudawa a wannan lokaci. To bari mu dawo Najeriya kan wannan batu na genocide, wato kisan kiyashi ma Kiristoci. Ƙungiyar Boko Haram wacce ake alaƙantawa da wannan batu dai, tun bayan da ta ɓulla kuma ta ci gaba da kai hare-hare dai, akwai rahotanni daga ƙungiyoyi da ke fitar da rahoto kan tsaro a duniya. Misali, a shekarar 2014 an kai hare-hare a masallatai, wanda har a jihar Kano ma an kai inda mutane suka mutu. Haka zalika a shekarar 2017 an kai hari a masallaci a Adamawa, wanda aƙalla mutane 80 da wani abu suka rasa rayukansu. Haka an ci gaba da kai hare-hare a masallatai inda mutane da dama suka rasa rayukansu. A yayin da ake wannan maganganu na cewar ana kisan kiyashi ma Kiristoci a Najeriya, a jihar Zamfara har ila yau 'yan bindiga, wato 'yan ta'addan daji, sun kai hari ma masallaci inda suka kashe mutane suna sallah. Akwai dai irin waɗannan misalai da dama. Haka zalika Kiristoci ma abin ya shafe su, musamman a jihar Borno inda aka sha kai hare-hare coci. Akwai wani mai bincike a Good Governance Africa mai suna Malik Samuel, inda a cikin rahotonsa ya bayyana cewa yawan mutanen da ake kashewa a hare-haren 'yan Boko Haram da kuma 'yan ta'addan daji, ko a ce 'yan fashin daji, ya shafi Musulmai ne mafi akasari. To sai dai akwai wasu abubuwa da dama da za a iya cewa su ne suke assasa ko suke haddasa wannan zargi na cewar ana kisan kiyashi a Najeriya. Na farko shi ne masu neman mafaka a ƙasashen waje. Da dama daga 'yan Najeriya da ke guduwa suna neman mafaka, wato asylum, a wasu ƙasashe, su ne suke irin wannan iƙirari na kisan kiyashi ko kuma barazana ga rayukansu. Dr. Kabir Adamu masanin tsaro ne a Najeriya, inda ya ce wato rahoton da wasu hukumomin Najeriya ke fitarwa na ɗaya daga cikin abin da ke sawa a ga kamar ana yin wannan abu da ake kira genocide ko kuma ana kashe wato waɗanda suke bin wani addini, musamman Kirista a Najeriya. Domin ya ce rahoton da hukumar ta fitar a baya-bayan nan yana nuna kamar cewar an fi kai hare-hare ga Kiristoci a Najeriya, wanda ya sa za a iya amfani da shi wajen alaƙanta cewar ana kisan kiyashi ga Kiristoci a Najeriya. Idan an duba da ma'anar genocide a Turance na cewar a ɗauki ƙabila ɗaya ne a ce za a kashe su ko kuma a ce an shafe su daga doron duniya baki ɗaya. Shin anya a Najeriya kuwa ana ƙoƙarin shafe Kiristoci gabaki ɗaya daga doron duniya bisa ga hare-haren da 'yan ƙungiyar Boko Haram suke yi da ma wasu ƙungiyoyin ta'addanci?